Ƙannan amarya. Ƙannan amarya ne. Zama da ku rigima zai janyo.
Mataci ya zo.
Ba gida ba babur.
Mataci ya zo. Maƙota bayana. Umarin gefen kunne na.
Ta tawala ƙannan amarya.
Gaskiya na da ku.
Ƙannan amarya ne.
Dama ba ku zo ba.
Kai anti, ni fa ban yadda da wannan dukan ba.
Dama ba ku zo.
Farar suka makan mata ba a ƙasa.
Yayarsu take ta faɗi.
Me gwamnan wannan bai.
Wa ami gwani na. Ki sa da Allah ki bari. Ya na gane da wannan ma ban da ami gani wajen ki. Da gida wannan. Wai Allah. Da Allah ku.
Rufe mu.
Wuce.
Kai, wai ku dan ubanku kuna nufin cewa shakiyancin nan fin mu kuka yi? Fin mu kuka yi ko kuma iya shege? Wallahi tallahi ba.
Wallahi tsotsayi ne. Tsotsayi ne.
Wai me ya rage ne da ban musu ba wai yanzu?
Har yanzu ba ku bar su ba?
Ai, za ki shiga musu kenan.
A'a, kuma ba su bani ba.
A'a anti, wallahi ita ma ba ruwan su ma kansu sun addabe ta. Kawai dai ku musu abin da za ku yi saboda su ba sa jin magana.
Zama da ku
A'a, ku bar su kawai a hannuna. Kawai mu kwashe su mu kai su bayi.
Bai! Ku yi mana ne.
Ƙannan amarya ne.
Wasu ƙannan amarya ne. Ƙannan amarya. Ƙannan amarya ne. Ba su san kawaici ba. Ƙannan amarya ne. Ba su san mutunci ba. Ƙannan amarya ne. Ba su san halacci ba. Ƙannan amarya ne. Ba su san karamci ba. Shirme da shashanci ba su girmama kowa ba, ta mijin yayarsu ba su ragamar ba. Shirme da gidajenci, ƙauyenci, tumasanci, wawanci da gaulanci sun addabi kowa, bakuntar su akwai kunci. Dama ba ku zo ba, duk sun addabi yayarsu, dama ba ku zo ba.
Bayi kuma yara ne fa ƙananu fa, gabza gabza da ku sai baki yaran nan kuke ta yi kai. Ko me suka yi ai haƙuri ya kamata ku yi don Allah. Yara ne fa.
Amarya.
Ƙannan amarya, ƙannan amarya, ƙannan amarya. Ku hawan jini ne, ko laulayi ne, ko na ce muku tsautsayi. Ba ku jin maganar kowa, kullum ku kirayi ruwa. Ko za ku sha duka ne, abin kamar a jini ne, sabo da ku da akwai wuya.
Dama mafarki nake. Alhamdulillah. 'Yan sanda. Ƙannan amarya. Kai.
Ƙannan.
Ƙannan amarya ne.
Abokina ya ne? Na gaba ɗaya duk ka canza ne. Me ke faruwa ne?
Kawai kaji. Wallahi yaran nan sun caza mun gaba ɗaya. Na sa abin a cikin raina da safe sun mun wani abu, wallahi ban ji daɗin shi ba. Kai bari kawai kaji. Ka san yaran nan wallahi sun tsaya min a rai. Da su nake kwana, da su nake tashi. To wani abu da suka mun da safen nan ban ji daɗi ba wallahi. To na zo da abin ma na ɗan kishin gida wai na ɗan kwanta ɗan wannan kawai sai ni mafarki, wani mummunan mafarki haka bai min daɗi ba ma wallahi.
Subhanallah.
Yara rikici ina gaya maka, sun kai sun je gurin mai shayi, sun sha ti, sun ci indomi da kwai. Rikici ne ina gaya maka ba da police ba.
To.
Wallahi mafarki ne wallahi. Har an kira ni wai yanzu police station an
Su suna can kenan.
Mafarki ne.
Oh!
Wallahi.
To alhamdulillah. Kai. Gaskiya na ji daɗi da abin ya tsaya a mafarki.
Kai kuma wallahi na gode.
To ai gaba ɗaya kana ban labari na tafi ni a gaske ne duk wanda ta ba saboda na san ba sa jin magana. To yanzu ka san me nake so da kai? Zama za ka samu kai da matanka tunda dai akwai fahimta tsakanin.
Haka ne.
Ka yi duk iya ƙoƙarin da za ka yi ka tarkata yaran nan ka mai da su gida.
A wallahi yaran nan da na fi kowa jin daɗi kan da su koma gida. To amma kawai dai nake mai yayansu. Amma wallahi yaran nan sun fara da sun kawo ni nan. Wallahi.
Ai ba nan za su kawo ka ba, ai har leɓe sai sun kawo ka.
Ga alama yaran nan fa in ba ma dan ba dan Allah ya tsaya ba fa ina gaya maka wallahi yaran nan za su iya ganin bayana fa. Kawaici.
Tun da nake da kai ban taɓa jin cewa wai yau an kawo maka 'yan sanda ko kuma ana neman ka a police station ba. Sai sanadiyan waɗannan ƙannan amarya.
Wallahi ni ma godin da nake ma Allah ma dan a mafarki ne ya zo. Ba na fatan kuma kai kasance amma yaran nan in ba an kiyaye ba fa.
To gaskiya in dai haka ake ƙannan amarya, ni ban buƙatar ƙannan amarya su zo inda nake.
Wallahi.
Kai, to Allah ya kiyaye na gaba. Amma insha Allah. Mutum ya ce ai.
To
Allah mutum ya ce. Hello? ‘Yan mata a dangare. Lafiya lau wallahi, ina ofis ɗin abokina. Tawan, to shikenan ga nan zuwa. Eh, ga nan zuwa insha Allah. Bari in zo miki.
yana kenan ko?
Ita ce. Ka san ai na kamu.
Gaskiya na ga alama.
Kai, ha. Na kamu. Sauƙin ta ko? Ita ce ‘yar auta a ɗakin su na san ba wasu ƙanne da za su zo gidana. Kai haƙuri mutumina, kai haƙuri ka ji ko? Ka san na mata alƙawarin za mu shiga kasuwa.
Ok, to shikenan.
Bari in je in same ta.
To, ta dai ki ka dai kawo min ita har yanzu.
Za mu zo insha Allah.
To a miƙa min gaisuwa.
To za ta insha Allah.
A gaishe min da ita.
Na gode.
Ni da gidana kun hana ni na huta. Ƙannan amarya. Na gaza komai duk kun sani na ɗimauta. Ƙannan amarya.
Hello, Hannatu.
Sweetheart, akwai matsala fa.
Allah sa dai ƴan uwan nan naki ba su miki wani abu ba.
Ba su ba ne.
Menene?
‘Yan uwanka ne suka zo gidan yanzu haka ana rigima.
Ƴan uwana kuma suwa kenan?
Da Hajiya Ladidi ne da kuma Nuratu da.
Ba dai har da wani a cikinsu ba Talatu.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Inna lillahi. Kai, mafarkin da ba ne ma ke bai zama gaskiya.
Ƙannan amarya ne. Ko hawan jini ne, ko laulayi ne, ko na ce muku tsautsayi. Ba ku jin maganar kowa.
Yabba. Kin ga na fito a kyafa ko?
Ina dan wanka?
Ai shi yanzu ma sani ba, yana can a raye ko korai yayi halinsa. Oho. Ni dai Allah ai. Kin ga an tuba mun riga. Saura kaɗan. Da sun tuɓe mun wando. Allah ya taimake ni na kufto.
Ba ƙauyen ba, ba gida ba, ba birnin ba.
Eh, dakata. Anya ba ma da ki aka haɗa baki ba da mijinki. Saboda an ga mun shigo birni mun fara kiba. Mun fara ta tura fresh. Yawa, saboda haka an turo wancan lafka lafka zo su mana rashin mutunci ko?
Wai ba za ka shiga ka je ka kwato ɗan wanka ba?
Ya aikin ga gwara daidai ya sha in ya so shi wancan ma ko da ya cika ni ina nan. Ko? Ai ki rasa ƙanne biyu gaba ɗaya in an rasa ɗaya ai ba matsala ko?
Wai ina zuwa ina cizo da kuke a ƙauye. Ba za ka shiga ka je ka ciccije su ka karɓo ɗan wanka ba?
Ki tuna min da cizo.
Sun addabi kowa bakuntar su.
Dole yau za a cizo.
Kunci. Dama ba ku zo ba, duk sun addabi yayarsu dama
Za a sha cizo.
Je ka.
Yayarsu take ta faɗi.
Za ki ji ihu ko ki ji ihu ki shiru.
Dama ba ku zo ba, kannan amarya. Dama ba ku zo ba, kannan amarya.
Ke faruwa ne?
Ni ba ban san me yake faruwa ba fa yanzu.
Kai, za su iya mayar ne illa fa.
Ƙannan amarya ne.
Charman dudu, charman duduwa, charmagade. Akwai wasu ƙattan mata a gidan mai gida. Ga jahilan ƙauye a ciki, charmagade, charman dudu, charman duduwa, charmagade akwai bala'i.
Na menene? Ina ni kuna gidan dan uwanmu? Za ku buɗe mana ƙofa.
Ba birnin ba. Ba
Ya sun fa kai su har waje fa, kasu je su ji masu ciwo.
Haka shine daidai ai karki da. Ai gidana ne nan. Karki samu damuwa. Su ƴan uwanki ne, su kuma ƴan uwana ne, su ne kawo su nan gidan. Ƴan uwanki suna da daman da su zauna a cikin gidan.
A'a, sweetheart, Ni fa na san halin ƴan uwanka.
Wannan abin yayi daidai ina gani. Karki samu damuwa. Ba wani abu da zai faru.
Jar uwa.
Ya ne ya ne.
Zanzan.
Ba ma joni.
Na barkaji kalami.
Haka ne.
Haka take kai.
Ka san wani abu?
Eh.
Komai banza yanzu mun fara rama.
Ga wallahi yau kun
Ai ba su ga komai ba. Ai a iskancin mu, a iskancin mu.
Kwarai.
Ko ɗigo ba mu fara ba.
Wai a haka ba a ga komai ba.
Ai ba ai komai ba.
A kai tsaya ka gani kai mallam bai yiwa wallahi. Jam'iyyar kuɗin ga wallahi a sani ciki.
Kamar ya.
A to na ga kuka shugabanci wallahi bai yiwa a tai a tai a tai gare.
To ai na ga kafi mu tsayi.
Eh?
Kafi mu tsayi.
Haka Allah ya yi ni kamar na haka.
To muna da tsari.
Kafta kafta tsari ma.
A zayyano su komi na wallahi na yadda.
A kafta.
A kafta. Wallahi bane ya cika Oga Ibrahim. Maza bisa kanka.
Ya tsu.
Mataki kai kuma ya sunanka.
Sikiu.
Da ba ku zauna lafiya.
Har kun ga wani magana banza? Ai wani can laku-laku ne na ƙyale ko wallahi. Wallahi tallahi. Wallahi.
Kannan amarya. Kannan amarya.
Never before, never after. Thank you.
Mijin yaya.
Na rantse da Allah ban taɓa ganin mugaye azzalumai ba, lafta lafta mutane kan mashanu. Wallahi nan bugu zuma da ta danne ni, wallahi dai na ga mala'ika mutuwa na mun sallama. Wallahi tallahi.
Kar ku damu. Ai na san su ma sun ba ku wahala sun cuce.
Ka
A mun ji jiki.
Wannan abin yayi daidai.
ba da.
Abin da kuka musu yayi kyau.
Ye.
Da ba dan na samu nan wajen Umaru Mahmudin
Muƙamuƙin kunnanta ba.
maƙe-maƙen wuyan ta ɗin nan ba, na ce za shine aka ɗaga ka.
Ye. Kuma kai ka gode ma Allah. Sai Allah ya yanka ka ɗan suwat. Yi wallahi.
Ni da yanzu tunda wannan Allah ya sa ya ƙare. Sweetheart, ka je ka kwashe su, ka je ka sa su a mota su koma kauye.
Kau, kau, amma nan matan ba ta da imani.
Ƙauye!
Wallahi ba ki da tausayi kai kwa.
Muna nan.
Ki shiru, ke ma ki shiru. Babu inda za su je. Yanzu kina tunanin saboda ƴan uwanki, saboda ƴan uwana kai sai in ce ƴan uwanki su bar gidan nan. Yanda muke zaune da ke a cikin gidan nan haka kuma dole mu zauna da su a cikin gidan nan.
Ga tausayi, ga imani. Anya, anya ba ma shine dan uwan nan namu babu dangin mu. Yanzu ka duba hanci shi, ka duba hanci na.
Gaskiya.
Iri ɗaya.
Ni kuma?
Ta bakin naka da nashi iri ɗaya.
Kai, kai.
Allah sarki mijin ya.
Mijin ya akwai tawakkaltu.
Ba mu san haka kake ƙaunar mu ba.
Wallahi kai ta Laraba masha Allah kana da mutunci. Ka fi yayin da tamu.
Wannan ai muguwa ce.
Yi mana.
Muguwa ce wallahi tallahi.
Kar ku samu damuwa yanzu da kuma zan riƙa zuwa ofis kawai.
Yawwa.
Office?
Da su zan je mu je mu dawo da su.
Ka kai shi office kuma ya zai su je su ja maka abin da ba shi ba?
Ki kwantar da hankalinki. A can ba wanda za su rikici da shi.
Ka ji ko? Ka gani ko? Ka gani ko? Na ga ma muguwa ce wallahi. Ba ta da tausayi, ba ta da imani.
A kin ga zan ƙara maimaita miki maganar da muka miki a baya ko?
Kwarai kuwa.
Muna nan kamar yadda aka auro ki mu ma an auro mu. Saboda haka idan kika ga mun bar wannan gida sai dai idan gawan mu ne za a tattara a fitar da shi kuma tare da naki gaba ɗaya.
A fitar da yawwa.
Muna nan sai rai ya hali.
A'a, ni fa sweetheart ni ban yadda ba. Dama su ƴan uwana ne. Tunda ba za su koma kauye ba, ka tafi office ɗinka su ma su shiga cikin gida mu zauna. Muna nan da su.
To yanzu ƴan uwanki ni ba jini na ba ne kenan? Na gaya miki ba abin da zai faru.
An yake ko kina da zuciya annaba kuwa? Kina da halin safai kuwa? Wannan an kai ban ke.
Kar ki samu damuwa. Sai mun dawo kawai mu je.
Mu je. Muguwa kawai azzalima. Ai kaɗan kika fara gani. Alamun kin fara ganin mun fara ƙwace gida, mun zama 'yan gida. In baki wasa ba wallahi kayan nan namu ke za ki riƙa wanke su. Alƙur'an kuma har da ɗan kamfan ciki. Dare na hankali.
Goge goge kin fara.
Mu tafi. Kuma ba za ki ce mana sai mun dawo ba?
If I catch this guy, wallahi, you go know say.
Makarantar ƙauye.
Dukanki in kin fita break na ji wani yayi fada. Dukanki ke zan duke ka. Kin ga ni muguwa ce.
Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin, wato Makarantar Ƙauye.
Me yasa za ka riƙa mana magana kafirci a nan?
Ranka daɗe, I say nothing to say.
Ka koma dan ubanka. Ɗan jan uba, ɗan jakar uba.
Makarantar Ƙauye.
Wane ne zai iya rubuta wannan A? Oya ki zo. Ke da hankalinki haka ni na rubuta na. Hai! Chineke God. Na sai ki faɗa sunan kare da turanci.
Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare.
Shut up!
One, two, one, two, kick it.
Makarantar ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka sin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka-tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar Ƙauye. Abin sai ka gani, shagwaba, karambani, kankamba, iyayi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar Ƙauye.
Idan na je gida ban sami masu a wurin. To, wallahi ke ki tabbata sai ki mutu.
Yawwa, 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 ku tsaya. Lalacen, ku ba ku San yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin.
Makarantar ƙauye. Wannan shiri ya haɗa da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yaɗo Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id, Lamiyo mai rabawa kowa aiki don kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai bada umarni Hajiya Fatima Lamat, bada umarni Dukko Yakubu. Makarantar ƙauye yana nan tafe.
Zara, me yasa nake miki magana da ki share ni?
Halakata da kai ba za ta yi ba Dini, kawai kai haƙuri ka rabu da ni.
Kai, waya baka izinin zama a nan?
Ku yi haƙuri.
Wai kai wani irin mai na ci mutu? Dole ne sai mun ɗauke ka aiki a nan ne? Tashi ka bar mana wuri da Allah ga.
Me ya faru?
Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ban dace.
Ina so ka sani a kowace masana'anta, ko ta gwamnati ko mai zaman kanta, akwai alfarma, kuma na san ka san haka.
Haka ne.
To ina so ka sa a ranka Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci hakan.
Na wannan ɗan iskan ya rage.
Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin tawa gudunmuwar, shi ne na biyo na siyo apple na kawo miki.
Kai macuci ne azzalumi. Na yarda da kai a ce ƙoƙarin kashe ni kake.